Ba ɗaya na gaya mu a duniyar ce ta mu ka.
Rayuwa sai a hankula, Allah ya sa dai normal normal.
To za a iya, to sai dai a hankali dai, mun gode wa Allah.
Mutumin baka ji ba.
To Allah kawai ka san abubuwan da bayan da za mu ci.
Gaskiya ne. Ya aka yi?
Mutumin nan fa, mutumin nan.
Kai, sarkin zance kenan.
Ba a san kuma da me aka zo ba yau.
A barka da.
Dan gyara, dan gyara ka bani wajen.
To kai ka zo waje baka yi mutane sallama ba.
Kai, wace irin sallama? Ana gaya ma an zo ma da labari mai kyau.
To wani labari?
Labari mai daɗi, ɗan kuncin labari.
To ni na Ka ban mu kawai da abin da ya dame mu.
Ko ba ka san labarin ne? Abokina, baka ji ba.
A'a, nan fa ɗaya me ka zo da shi? Ni ba abin da ka zo da shi in ba alheri ba ne.
Abokina, ƙyale shi, ni sai mu da labarin mu tunda shi baya so.
Ban mu tafa.
Ku daina irin waɗannan abubuwan, ana faɗa muku gaskiya ba kwa ji.
Unguwan nan duk ta dame su da munafunci.
Me ya kai ka gidansu?
Bacin munafuncin kuma gaba ɗaya tana
Rayuwa ke.
Me ya kai su gidansu? Ka ji illa
Yana
Ga munafunci ga haɗa mutane.
Shi ashe yana nan yana leƙa gidajen mutane.
Wannan mata, wannan mata.
Wallahi ga iskanci kuma da take fama da ta iskanci a gari ana wannan matar da nake gaya ma ita.
Na'am.
Ga munafunci, ga kashe aure.
Ba wani bayani.
Kashe aure, ta kashe aure ya fi so 70 a
Me yake faruwa?
Ita matar?
Ita fa.
Ga ba irin su nan ba suna tawo koro koro suna Ita ɗin?
Ai ita ce wadda nake gaya ma. Ita ce fa.
Ita ce?
Ita ce fa.
Matar?
Kai da Allah ka rabu da ni. Dole sai an faɗa, ita ce munafukar matan nan mai kashe aure.
Ta addabi wannan garin.
To babar su mutumin ci. Ba ina yawan gaya maka daina munafuncin mutane ba, ka daina, gashi yau ta haɗa.
Ai kana ji, duk munafuncin da take da iskancin da babu mu ce take koya mata.
Ka zo mana, ina ka je?